بكم. تفضل. بسم الله، بسم الله.
Zan ɗan yi mintuna kaɗan sai in sauka insha Allah.
Tafaddal. Kai sasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Bismillah, ma sha Allah. Bismillah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Bismillah la yasuqul khaira illa Allah. Bismillah la yasrifu su'a illa Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. Bayan haka, hadara ta wannan babban zawiya na Maulana a Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa, qaddasallahu sirrahu karim wa radiyallahu ta'ala anhu, tun daga kan halifa zuwa kannai da suke bin sa, har zuwa kanne na ɗan can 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 sai ni Muhammad Nasir. Wato akwai wata magana da nake son zan fara da ita, ku yi haƙuri. Wallahi yau ɗin nan da na shigo nan gurin, da na ga maudu'in da muke so za mu tattauna, sai na ji kamar ne hawaye. Kun san me yasa ya na ji kamar ne hawaye? Yau ga ina ma shehi, Allahu akbar, ina ma a ce yana raye ya ga wani abun mamaki, duk da sun sani insha Allah. Wai wasu fajirai fasikai da suke musu rashin kunya, suke musu rashin ladabi, suke faɗa a duniya, yau ga Shehu Muhammad Nasir shine ɗa na 30 da wani abu, da mu waɗanda mu ma 'ya'ya kuma jikoki 'yan cancan ƙasa, waɗanda suke ganin sun isa ɗin nan, yau mu ne muke farautansu suna gudu. Wannan akwai abin mamaki. Kun ga karama su ce ba Allah ya tabbatar. Yau mu ne muke farautansu suna gudu. Wai ya zama na yau wahabiyar ba ta Najeriya ba, ba na Bauchi ba, ba wahabiyar Najeriya ba, ba wahabiyar Afirka ba, gaba ɗaya suna gudun fanfalaki. Kuma ba wani abu ba ne ya jawo haka. Alhamdulillahi, babban tasiri wato na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da ya ce fa in tas'aluni an habibi wa sayyidi fa ta habibullahi. To wannan tasirin da Shehu Ibrahim ya cusa mana na ƙaunar manzo Allah, yau ga wasu bayin Allah sun fito sun rantse sun ce annabi bai isa ba. Wahabiya sun rantse sun ce manzo Allah bai kai ba, sun daga yatsa. Mu kuma da ƙarfin Allah da buwayar manzon Allah mun lankwasa yatsan mun ce annabi ya kai. In kuna ganin bai kai ba, in wanda yake ganin annabi bai fito ba, annabi bai kai ba, ya fito. Fajiri fasiki da suka sa shi a jagoranci, ya zama da shedan ya danka masa tuta, wanda matsayin da yake da kana fatan nemin jundi iblisa, wato ya zamanto wato soja ne a cikin sojojin shedan, amma kuma fartakat bil halu, sai ya samu promotion hatta sara iblisu min jindihi, sai da ya zama na shedan ma ya zamanto yaransa. To wannan bawan Allah, kowa ya ji maganar da ya fito yayi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ba ta da daɗin ji, ba ma son mu maimaita ta, wanda da ba dan larura ba ba mu da buƙatan jinta. Abin da zai ba ku mamaki, sai mun daɗe muna faɗa, muka ce wa duniya wahabiyya maƙiya manzo Allah ne, amma in sun fito sai su ce mun musu sharri, kun mana sharri, mu ba maƙiya annabi ba ne, mu sunna muke karewa, tauhidi muke karewa. Mun daɗe muna faɗa, muka ce wa duniya mutanen nan maƙiya manzo Allah ne. To amma da yake Allah yana son ya gaskata mu, sai Allah ya fito da wannan waƙi'ar. Waƙi'o'i biyu Allah ya kawo. Waƙi'a ta farko ita ce waƙi'ar Abdul Jabbar. Abdul Jabbar, waƙi'ar da ta zo, sai ba mu duba wannan cewan sunan shi sufi ɗan ɗariƙan Ƙadiriya ɗan gidan Sheikh Nasiru Kabara ba, muka ce ka taɓa alfarman annabi, dole mu yaƙe ka. Muka fito muka yaƙi Abdul Jabbar. Sharaf su ma sai suka kama, ai annabi, annabi aka taɓa, annabi. Muka ce to mu akan annabi bamu da matsala, ku zo.
Ku zo mu yi tare. Amma sai muka fara musu signal, muka ce musu akwai wasu a cikin ku wanda suna da munanan maganganun da ya fi na Abdul Jabbar. Ko ku fito ku yi magana a kansu, ku taka musu birki, ko su ma a jawo su, a jawo su, a kawo su gaban hukunci. Shine daga cikinsu akwai Ahmadu Gumi, wanda Ahmadu Gumi ayar da ta sauka akan gumaka lokacin da aka yi kadiyar Debora, billahi allazi la ilaha illa huwa, ayar ya ɗauka ya ajiye akan Annabi Muhammadu. Wallahi kowa ya ji wannan. Da ya zo ma ya ce ana kare Annabi, ya ce da ka zo kana kare shi, ɗan garinku ne, ɗan gidanku ne, ɗan uwanka ne. Haka ya gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ko babu komai, in dai ba jahili ba, a Alqur'ani manzo Allah ya gaya mana annabi, an Allah ya gaya mana annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Manzo Allah ya fi wa muminai kansu, ya fi wa muminai ransu. Sannan Annabi ya gaya mana hadisi: la yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina. Manzo Allah ya faɗi wannan, amma dan gidan Gumi ya faɗa. Amma kun sa abin da zai baku mamaki? Ba a taɓa samun wani ba wahabi daidai da wasa da ya fito ya ce abin da ɗan gidan Gumi ɗin nan yayi, ya yi wa Annabi. Bal da ya zo karanta wani hadisi ma, wata kalma da ya gaya wa Annabi ba zan iya faɗanta ba, kaman kai in ce maka ka ruɗe, baka ma san me kake ba. Billahi allazi la ilaha illa, abin da ya gaya wa manzo Allah kenan. A cikin hadisin kuma babu wannan kalma. To ana cikin yin haka, shi wannan fajiri fasiki na garin nan, Dr. Jaki, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zo ya kawo shi, ya zamana kullum banda cin mutuncin manzo Allah ba abin da yake. Kun san ta kai wa Dr. Jaki yana ikirari, yana da'awan cewan shi yana gadara shi ya fara kawo iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kai iyayen manzo Allah wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To duk in yanke muku wannan dogon bayanin, kwatsam sai kwanan nan sai fito yayi wannan mummunan zance akan manzon Allah. Abinda muke tsammani daga wajen Wahabiyawa, tunda mun ce kuna kin Annabi, kuka ce ana muku sharri, kuna son Annabi, mai muke tsammani? Yadda muka haɗu muka yi ƙadiyyar can ta Abdul Jabbar, su ma su zo a haɗa yi ƙadiyya akan Dr. Jaki. Wannan maganar da ya faɗa wa manzan Allah, wallahi tallahi, ko su ki ko su so, wannan maganar ridda ce. Duk wanda ya gaya wa manzan Allah wannan maganar arni ne, bayi da mai lasisi. Fafaroma ma ba zai fi shi samun space a jahannama ba wallahi. Duk wanda ya gaya wa Annaba haka arne ne. Kuma dama an gaya mana yadda malaman suka faɗa, ɗan zina ne, yanzu ya tabbata mana. Ya fito ya ce wai mutum ka fito ka ce ba ni neman taimakon wane da wane da wane, shehunan mu mun ji, karka nemi taimakon su. Ba wanda ya ce sai ka nemi taimakon su, amma ka ce kowa ne ba na neman taimakon sa, ka kira sunan manzon Allah, duk wanda ya faɗi haka ya zama arni wallahi. To amma abin da zai baku mamaki, Wahabiya an gama shiryawa, gwamnatin Bauchi mun yi kiraye-kiraye ta amsa, mai girma gwamna ya amsa, shari'a commission sun amsa cewan wannan maganar da ya faɗa, tun da shi yana ganin addini ne, to ya zo ya kare kansa, ya zo ya kare kansa. Kawai sai muka fara jin hudubobi da ɗan cafki-cafki daga can, mun ɗauka wasa ne. Wahabiya kawai sai suka balle, abin da ya faɗa tauhidi ne, rushe manzo Allah tauhidi ne a gurinsu. Shine in kana so kai tauhidi, ka tsaida tauhidi yadda ya kamata, shine sai ka rushe manzan Allah. Duk tauhidin da zai rushe Annabi, Allah ya tsine wa tauhidin albarka. Duk tauhidin da zai rushe manzan Allah, Allah ya tsine masa albarka. Ba mu yadda da wannan tauhidin ba. Abin da zai ba ku mamaki, aka sa muƙabala, gwamnati ta yi ƙoƙari, kuma ba wani abu ba ne muƙabalan nan da suka tsorata, suka firgita, hankalinsu ya tashi, ba fa wani abu ba ne. Ku duba abin mamaki, wai yau Wahabiyya Afirka ce gaba ɗaya take tsoron wasu ɗigo ƙwaya uku daga cikin ɗigogunan faidar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Ɗigo ƙwaya uku. Ku yanzu Wahabiya ku rasa wanda ku ji tsoro sai Abul Fati, sai Shehu Muhammad Nasir, sai Sheikh Junaidu. Waɗannan ukun kawai ku rasa. Duk yanzu yadda ake ta kurin sunna, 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 ya zama nan waɗannan su kuke tsoro. To ai kaga kunya ta tabbata. Kuma ko a yanzu, alhamdulillah, faida Shehu Tijjani ana da ɗariƙa Shehu Tijjani da faida Shehu Ibrahim, wallahi yadda kuke ganin mu a ciki, ba mu kai ƙuran takalmin bayin Allah da suke cikinta ba. Wallahi ba mu kai ƙuran su ba, amma muka tsaya muku a makogara, muka muku kat.
Kuka kasa shigewa ko ina. Kuma da kun haƙura an yi muƙabalan nan, ba wani abu ba ne fa, ba wani abu ba ne. Mas'ala ɗaya ce wallahi, irin na Abdul Jabbar ne, cikin minti 2 an gama muƙabala. Wallahi ba zuwa za ku yi ku ce wai ana batun tauhidi ba. Kowa ka gan shi ya fito da shegen dogon gemu kamar maye, ya fito da wani, ka gan shi wani mai furfura, wani mai jan gemu, wani mai baƙin gemu, sun fito wai su suna so su kara tauhidi. Abin da zai ba ku mamaki, da sun haƙuran an zauna, ba batun ɗaga hankali ba ne. Kadiya ce guda ɗaya. Maganan nan da ka ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kowa ne bana neman taimakonsa, abu ɗaya ne. Za mu ce kafin ka akwai waɗanda suka yi yaƙi don kare tauhidi ko babu? Akwai. Kafin ka akwai malaman musulunci ko babu? Akwai. To buɗe mana a littafi yadda malaman musulunci don kare tauhidi suka gaya wa manzan Allah irin abin da ka gaya masa. Shikenan fa, kawai yana ɗan ɗauko littafi, kila ya ce a al-Imam al-Bukhari ne ya rawaito, ya ce wa manzon Allah, annabi ko kai, a'udhu billahi, babu buƙatar taimakon ka, ko Muslim. Shikenan ya fita. Amma abin da zai ba ku mamaki, ta yanda na tabbatar, wallahi ni ban ɗauka ba za a yi muƙabala ba sai da abu biyu suka faru da jiya da yau. Jiya na gan shi, duk yanayin ramansa da irin ramewansa ɗin nan, sai na ga tayanin muninsa ya fito, sai na ce wannan ba lafiyansa kalau ba. Yau akan mimbari sai na ji yana kira jama'a, 'yan izala sun ce, mutanenmu sun ce, duk wani 'yan izala, in 'yan izala suka bari aka yi wannan mukabalan da su, wallahi tallahi sai sun bar izala. Sannan kuma in za a yi mukabalan nan, sai dai a kira min Sheikh Dahiru Usman Bauchi, a kira min Sheikh Sharif Ibrahim Saleh. Tun daga nan kawai sai na fashe da dariya, na ce wannan ina, wannan mun gama da shi malam, hauta haushi. Kai ka zauna da almajirin Shehu Tijjani, ai da ka da billahi lazi da sun ga madadin manzo Allah, wallahi da sun ga madadin annabi, da gaske da sun ga madadin annabi, za su ga madadin annabi da gaske wallahi, da sai sun tabbatar, sai ya tabbatar tun da ya ce baya buƙatar taimakon annabi, tun a nan duniya zai ji kunya. To tun da na ga wannan maganan kawai sai na ce wannan na san bayin mukabalan nan zai yi ba. Abu na biyu, sai na gan shi, wallahi tallahi jininsa sai da ya tsotse. In ku kalli, ku je ku kalli ɗazu, kuna kallonsa za ku ga idonsa ya yi ciki ciki, ina irin yawa ya to ka duba abin da zai ba ku mamaki, wallahi ina irin mutum ya yi amai da gudawa, idan ya yi amai da gudawa ya rame ya rame, to haka ya fito. In yana magana ko saboda zuciyarsa tana kan tsoron abin, ya riga ya gama rudewa, bai ma san me yake faɗa ba. Kai ku yi shiru, ka zauna. Bai ma san me yake faɗa ba. Sai ku ga abin da zai ba ku mamaki, in yana magana sai ya ce me nace, me nace, ya rude kawai, ya rude, ya rude. To ala iyalin sako da muke so za mu isar, ni sako biyu kawai zan isar, in ba shi Muhammad Nasir dama ya su kwana. Sako na farko zuwa ga gwamnatin Bauchi da kuma Shari'a Commission. Na farko dai muna yi wa mai girma gwamna addu'an Allah ya saka masa da alheri, Allah ya sa ya gama mulkinsa lafiya. Kuma gwamna, ka sauke haƙƙinka, ka yi abin da ya dace, ka ba wa musulunci haƙƙinsa yanda ake nema kenan. Idan mutum ya ce wani abu, to a kira shi a zauna da shi ya faɗi hujjojinsa. Gwamna, abin da ka yi, ka yi daidai, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙarfafi gwamnatinka. Ko da sun gudu a wannan muƙabala, baka da laifi, kai haƙƙin da Allah ya ɗora maka ka sauke. Sako na biyu shine a wannan ɓangaren shine Shari'a Commission, da ita da ciyaman ɗinta da dukkan sauran membobinsu, Allah ya saka musu da alkhairi. Sun rubuta takarda, su ma sun kai, sun so a yi zaman. To amma abin da zai ba ku mamaki, wai sai ga Izala da Izala 1 da Izala 2, Kaduna da Jos, suka haɗe suka rubuto takarda suka ce su wannan zaman babu su. Duk mimbarorinsu da kuka sani a Najeriya yau akan abin da suka yi huɗu ba kenan. Kar a yadda a bar Dakta Jaki ya zauna da masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wai yanzu akwai wanda yake kokonto a zuciyarsa daidai da ɗar cewan Izala makiya manzan Allah ne? Idan mun fito mun ce Izala makiya manzan Allah ne, daga yau za a ce mun yi musu sharri? Ku duba maganar da aka gaya wa annabi fa, ka kaddara wannan maganan cewan maganan nan an yi ta ne, wato kai ne kake magana da mutum, sai ya ce maka da Allah wani ina son Ka je ka yi min kaza. Sai ka ce wallahi ba zan maka ba. Sai ya haɗa ka ya ce to zan kira yayanka in gaya masa fa ka ƙi kai min abin da nake so. Sai ka ce ba yayana ba, ko babana bai isa ya sani ne wannan abun ba. Ina tambayan ku da Allah, zagin uba, mutum ya zagi ubansa ko bai zagi ubansa ba? To wannan magana fa ita aka gaya wa annabi. Idan dai Allah a Alqur'ani zai gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabban annabi kalma ce mai suna ra'ina, kalmar ra'ina ma'ananta shine annabi ka jinkirta mana. Lokacin da manzo Allah ya zo yana karanta Alqur'ani, sahabbai sai su ji abin yana sauri, sai su dinga cewa manzon Allah ra'ina, ra'ina, manzo Allah dan jinkirta mana, bari mu a dan jinkirta mana, a yi mana a hankali. Yahudawa da suka ji wannan kalman sai suka ga kalman tana da ma'ana biyu. Ma'ana ra'ina ka jinkirta mana, ra'ina kuma suna nufin kalman wauta. Kawai sai suna gaya wa manzo Allah ra'ina. Su sahabbai in sun ce ra'ina suna nufin a jinkirta, su kuma Yahudawa suna nufin wauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ji wannan sai Allah ya masa wahayi. Allah ya ce la taqulu ra'ina, daga yau musulmai kar ku ƙara cewa ra'ina, annabi ka jinkirta mana, saboda kalmar ta ƙunshi wani kalma na aibu a cikinta. Aka hana sahabbai su gaya wa manzon Allah. Kuna ganin sahabban da aka hana su cewa manzon Allah ra'ina ka jinkirta mana saboda a cikinta akwai wani ma'ana mara kyau, su ne dan kare tauhidi za su zo gaban manzon Allah su ce wai ko kai ba za mu roƙa ba, kai saka mu nemi taimakon ka ba. Sahabbai ne za su gaya wa annabi haka? Abu na biyu, Allah yana gaya wa sahabbai la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, muryar ku kawai kar ku daga sama da muryar annabi. Allah ya ce inda za ku daga murya a gaban manzo Allah ya ce an tahbata amalukum wa antum la tashkurun. Da tauhidin da kuke gadara da shi, da sallanku, da azuminku, da zakkanku, da hajjinku, da sadakanku, da nafilolinku, da biyayyar da kuka yi wa iyaye, saboda daga murya a gaban annabi Allah ya ce duk sai in barar da su, ya zama da bana so kawai saboda kun daga murya a gaban annabi. Annabin da Allah yake mai haka shi ne za a samu wani fasiki mai zubin dodanni kawai ka zo kana gaya wa mutane kana cewa wai kai kowa na ma baka bukatan taimakonsa. Amma fa kar ku mance a lokacin da yake wannan abin, dan Allah ya gwada muku mu'jizar annabi. Kun san mu'jizar annabi wacce ce ta kama shi? Sai gashi yana kiran ɗoki daga Kano ma wani sun ce za su zo, akwai Gadon Kaya ya ce zai zo, akwai Rijiyar Lemu ya ce zai zo. To ba Rijiyar Lemu ba, in Rijiyar Kankana ne ya zo muna daidai da shi. Wallahi, wallahi ba rijiyar ko Rijiyar Kankana ne ya zo, ba Gadon Kaya ba, in Gadon Mashi ne shi ma ya zo, in Gadon Mashi ne ya zo akan annabi. Ai in dai zaki mayunwaci wanda yana iya cin abu, in ya kama dabba a daji yana fata-fata da ita, ya ga wani mutum da ya ga wani sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan sahabin ya ce wa wannan zakin, ya ce ana rasulu rasulillah, ya ce masa ni dan aiken manzan Allah ne, ka rabu da ni. Zakin kawai sai ya juya ya haƙura da yunwansa, ya zama na wai zakin shi yake nuna wa sahabin hanya, yana ce mai yayi nan. Ya ce da ya sai da ya tabbatar ya fitar da ni daga daji ba abin da zai cutar da ni, sai kawai sai na ga yana kaɗa min kai, yana kaɗa min jela, ma'ana yana mun bye bye. Wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al-usdu fi ajamiha tajmi. Idan manzon Allah ya zama na shi yake taimakon ka, ba dan izala ba, in dan izazil ne wallahi sai mun kai shi ƙasa. In dan izazil ne sai ya je ƙasa. To amma mu alhamdulillah abinda muke faɗa, izala kun ji kunya. Na farko dai kun gudu, kun ji tsoro. Na biyu kuma ya tabbata wa duniya makiya manzo Allah ne ku, makiya ahlul bait ne ku, ba kwa san annabi Muhammadu, ba kwa san abin da ya raba annabi Muhammadu. Kun zaɓi wani ɗan dukununu ku bashi kariya akan ku ba manzon Allah kariya. Wannan kuma a'uzu billahi da ku. Kuma muna gaya muku duk wanda ya yadda da abin da ya faɗa ko ya ji a ransa ya gamsu ko ma meye, arne ne mai lasisi. Ba abin wallahi ya daina sallah. Duk wanda yadda aka gaya wa annaba aka arne ne, wannan ko shakka babu. Sannan kuma abin da zai baku mamaki, mun samu labari waɗansu yara daga cikin gwamnati wanda suke yaran izala, wani dan wani babban limami, wani dan wani gardi a ramma mai ja musu baki, wai su ne suke nan suke yawo. Abin da suke faɗa, mun yadda cewa mu ma ba ma neman taimakon annabi, amma kalman da Dr. Jaki ya faɗa gaskiya kuskure ne, bai yi usulubi mai kyau ba. To dama mu akan haka muke yi. Mun ce za mu yi muƙabala akan tawassuli ne? Mun ce za mu yi muƙabala akan isti'ana ko istigasa? Abu ɗaya kawai za mu yi muƙabala akai, wannan kalmar da ya gaya wa Annabi, me matsayin ta a musulunci? Akan wannan ne. Yanda aka yi wa Abdul Jabbar, aka ce Abdul Jabbar, kalmar nan da ka faɗa, ko kalmar ɗan bunsuru, ko kalmar fyaɗe, ko kalmar ɗan akuya, nuna. Bai nuna ba. To kai ma Dr. Jaki, matsala ɗaya ce, guda ɗaya ce, nuna wannan kalmar a cikin littafi. In ya nuna, ba ya kuɓutar da mu ba? Shikenan, kaga ya kuɓuta. To amma da suka ga yadda ba za su yi ba, wai Izala suka dinga shige da fice da Izalan Gwallaga da bakin kurar Jos da Kaduna, sai da suka tabbatar ba za a yi ba. To amma yanzu labarin da muke samu, gwamna ya ce wannan abin babu makawa, zaman nan sai an yi shi, ko ba gobe ba, wata rana sai an yi. Dole ne a jawo shi. Dan abin da ya sa muke faɗan wannan, security su ji, securities na gari da 'yan sanda da DSS da sojoji su ji. Muna gaya wa mutanenmu daga farko, kowa ya kwantar da hankalinsa, a saurara da Allah, kowa ya kwantar da hankalinsa, kar ya ɗauki doka a hannu, kar ka yi abin da zai jawo matsala, kar ka ɗauki doka a hannu. Mu mutanenmu an san su da ladabi da yi wa gwamnati biyayya da yi wa hukuma biyayya, kar su ɗauki doka a hannu. Amma ku hukuma, muna gaya muku, tunda shi Dr. Jaki ya ce zai ci gaba da faɗan abin da yake yi, ku sani mutane sun zo nan. Kuma akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fadainahu bil arwahi law kana yuftada. Mun ba manzon Allah rayukanmu, komai zai iya faruwa. Yana cewa ni mutum ya zo wajena yanda nake da kaza, to ai kai Dr. Jaki mahaukaci ne, in za a zo wajenka tsintsiya za mu riƙe? Kanka ka sani, ba ka san mu ba. In za a zo wajen kan za ka raina kanka, ka fi komai kankanta a wajen mu don kawar da shi. Kuma ya kwantar da hankalinsa, in yana ganin mu uku mun yi yawa, dan Allah dan Annabi ya zaɓi ɗaya. Ni na san ba zai zaɓe ni ba, amma ya zaɓi Sheikh Junaidu ko ya zaɓi Sheikh Muhammad Nasir. Ni na san ba zai, dan kun san me yasa? Ni ba wai tsaya zan yi in yaje yana mun irin wannan haukan, in na baka littafi ka ki gaura mai mari zan yi, sai na ji wallahi, wallahi, wallahi. Kuma ya ganni dai, yanda ya ganni ya san a ƙoshe nake. A wallahi, wallahi, in ya ce zai yi min wani gardama bayan littafi, ni ba wani abu, idan na mare shi, sai in na daki haƙarƙarinsa sai na ɓirma su. A ƙoshe nake wallahi, ya ganni ya san ni ba irinsa ba ne. To sai ya sa in ni yana ganin yana jin tsoro na, ni na sauka. Ga Shehu Muhammad Nasir, na san da ruwan sanyi zai murje shi. Ga Sheikh Junaidu, Nasiru Sunnati ba, tunda mutumin da ya kura Albani, ba haka ba ne? Har yau Albani ya karu? Har yau an samu malamin Albani? Har yau su sun iya kara Albani? Har yau sun fito da malamin Albani? To mutumin da yake daka Albani, waye kuma wani Dakta Jaki? Wallahi ba zai iya ba. Da haka Wahabiya, mu albishir da muke baku, kun ji kunya, kun ji kunya. Ya zama na 'yan wasu 'yan charas a cikin ɗariƙar Shehu Tijjani, 'yan faidan Shehu Ibrahim, 'yan kaɗan, ya zama na sun ruɗa ku, kun ruɗe. Kuma da kun haƙura an yi muƙabalar da kun san me yasa na rantse muku da Allah, in sun bari sun aka yi muƙabalar nan, definitely kun san dai ban san gaibu ba ko, amma wallahi tallahi abin da za su iya leƙowa a littattafansu su kare kansu da shi, na rantse da Allah, in zan zama ɗabba wahabi, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare ni, wallahi sai na fi su ƙoƙarin kare wahabiyanci a lokacin, saboda na san me duk abin da za su iya faɗa, mun san me za su faɗa. Duk abin da za su faɗa, mun san me za su faɗa. To amma Dr. Jaki, ka ji kunya. Kuma daga yau kar ka ƙara fitowa ka ce ba ka son taimakon Annabi, tun daga shi ka nema a wane daga Maiduguri, wane daga Kano, wane daga Jos, wane daga kaza, kana neman ɗaukin wasu wawaye ƙazamai, wane dakta, wane furofesa, wane, duk ba ma tsoron su. Idan sun zo a gaban Annabi dukka wadanni ne, a gaban Annabi dukka wadanni ne. Da aka Izala, kun ji kunya. Kuma muna miƙa godiyanmu wa mai girma gwamna, mu da Shari'a Commission, kun ba mu haƙƙinmu, abinda duk ya dace ku yi kun yi. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma muna kiran jami'an tsaro, wannan mutumin in za su bashi ya ci gaba da yin wa'azinsa, ya ci gaba da yin wa'azinsa bisa sharaɗi guda ɗaya: ya danne, ya iya harcensa, ya iya harcensa. Mutumin da baya yawo a gari sai yana yawo da wasu mutane masu bindigan toka suna bin sa, shi kadai ya tsargu yana neman taimakon su, amma wai shi yake cewa bai son taimakon Annabi. To Allah, a nan za mu yi addu'a. Addu'ar da za mu yi shine, ya Allah, muna kamun kafa da Annabi, dukkan wani bawahabi da ya hana a yi wannan muƙabalar domin baya son Annabi kuma yana son ya ba ɗan uwansa kariya, ya Allah, ka haramta masa ceton manzon Allah a lahira. Allah, duk wanda yake ganin Annabi bai kai ba, Annabi bayi da wani amfani, Allah, a lahira ka hana manzon Allah ya cece shi. Allah, duk wanda a cikin wahabiyawa yake kallon manzon Allah bayi da wani amfani, manzon Allah bayi da abin da za a bashi, Allah, ran da manzon Allah zai tsaya a gaban ka ya ce halittu su tambayi Annabi ceto, Annabi ya ce ana laha, ana laha, ceto na wani. Allah, dan isar manzon Allah, Allah, ka hana wahabiyawa shiga ceton manzon Allah. Allah, ka hana su shiga ceton manzon Allah. Allah, ka hana su shiga ceton manzon Allah. Sannan kuma daga ƙarshe muna ba da sautu. Dr. Jaki, mun ji kai ka kasa. To daktoci da furofesosin da kace ka turo, da 'yan rijiyan ina da 'yan ina da 'yan ina, duka muna roƙon su su ma a ayyana mana mutum, a ayyana mana isasshe wanda idan mun mangaje shi mun san mun mangaje wahabiya ta faɗi. Ku ayyana isasshe wanda mun mare shi kawai mun san wahabiyan muka mara, amma ba ku kawo wani wawan da maybe yana son ya zauna da Shehu Muhammad Nasir, sawa'un ko ya faɗi ko ya tashi, shi ya ishe shi alfahari a ce yau da ni da wane muke magana. Ka gane, ya yi suna. Kuma kun san labarin da muke samu ɗazu, za ku gan shi yau Dr. Jakin ya fito. Kun san ɗazu da yamma shi ya nemi ya gudu Jos, ya kama hanya zai tafi. A labarin da yake zuwa mana, sai security suka ce malam, ka koma, ka koma, mu ba za mu kama ka ba, ba za mu maka komai ba, amma ka koma. In ma ba yi muƙabala ba, ka zauna, saboda gwamnati ba ta yi mana umarnin kama ka ba, amma kuma ba a ba mu daman mu barka ka fita gari ba.
Shi muƙabalan ne ba so, ba gwamnati ke tsoro.
To shine wallahi ba na lura ba gwamnati yake tsoro ba, shi zama da mu ne baya so, zama da mu ne baya so. Kai mutumin da kake ta ƙoƙarin cewan sunna sunna, da kun zo kun gwada mana sunnan nan mana wahabiya, a buɗe sunnan nan a gwada mana ita, tauhidi tauhidi, ku zo ku gwada mana. Ai mu zalika ma kunna na bigi, kuma wallahi mu za mu saukar muku da kai, ku nuna mana, mu yi muku karatu da billahi alladhi la ilaha illa huwa. To dai Allah ya sauke. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alhamdulillah.
Kafin ka sauka akwai tambaya.
Akwai bawan Allah guda ɗaya wanda zai yi tambaya na shi Sheikh Abdul Asali Tijjani Zakin Faida.
Allah ƙara lafiya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Shehu Abdul Fatahi, muna godiya.
Almajiri sai dai.
Kamar yadda muke yi ma wato Allah godiya da yau Allah ya kunyata waɗannan makaryatan.
Alhamdulillah.
Kuma musamman kamar kai, a madadin Tijjanawa mun upgrade naka zuwa transformer yan bid'a da yau. Kuma wannan mutum ya jima yana ce wato yan dariƙa ban san ilimin tauhidi ba.
Haka ya ce.
Yanzu yau da mu iya cewa 'yan izala da 'yan salafiya da 'yan kowane tarkace irin nasu ba su san suna gudun a yi magana akan ilimin tauhidi kenan.
Su zo su kawo mana tauhidin nan mu gani.
To mun gode.
Alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri.
Amin. Wato zan yi wani taliki akan jawabin Sayyidi Ali. Wato in na ji dan izala ya ce wai yana kira zuwa ga tauhidi, na rantse ma da Allah, da tauhidin ba wahabi da tauhidin barbusha ɗaya ne. Billahi alladhi la ilaha illa. Barin baku misali, wannan tambayoyi ne ka gaya wa duk wahabiyan duniya ya baka ansa. Kuna ji, aka ce wa Ibnu Taymiyya, ka ce Allah Tabaraka wa Ta'ala yana saukowa saman duniya. Idan Allah ya sauko saman duniya fa ya bar kan al'arshi da kace yana zaune kenan, yayi kenan? Ibnu Taymiyya sai ya ce a a a a, ya sauko kuma yana zaune akan al'arshin. Ɗaya ko ɗaya ba? To shikenan. Sai aka ce wa Ibnu Taymiyya, ku bi ni, sai aka ce wa na biyu, sai aka ce wa Ibnu Taymiyya, idan ka ce Allah yana sama, sama tana da iyaka, ma'ana yanzu sama ta lulluɓe Allah kenan, Allah yana cikin sama? Ibn Taymiyya sai ya ce Allah yana saman sama, yana wani guri. Kun san sunan gurin a wajen Ibn Taymiyya? Ya ce sunan gurin almakanul adami, gurin da babu shi, guri ne amma babu shi.
Ku ji irin tunaninsu, ku ji irin tauhidinsu. Sai ya ce a wannan gurin, abu na biyu bayan guri da babu shi, sai ya ce Allah shi kadai ne a wannan gurin, babu wani samamme ko wani halitta tare da shi. To kun sa ina iskalin yake? Daga ka ce Allah shi kadai ne a gurin, samamme, babu wani halitta sai shi kadai, ma'ana babu al'arshi kenan, saboda al'arshi ai halitta ne, ko ba haka ba? To daga babu al'arshi kuma Allah baya zauna kan al'arshi. Ar-rahman al'arshi sawa, fassaran gatari da kuke mata ya tashi. To da Ibnu Taymiyya aka ƙara matso shi, sai ya ce Allah yana zaune akan al'arshi. Sai ya ƙara kawo wani rababban hadisi, sai ya ce a'a, Allah ba kan al'arshi yake zaune ba, Allah yana zaune akan kursiyu. Sai aka ce a'a, Ibnu Taymiyya, da kursiyu da al'arshi abu ɗaya ne? Sai ya ce a'a, kursiyu daban, al'arshi daban, kuma da Allah yana zaune akan kowanne. Can da ya matsu sai ya ce kai, mun ƙara samo wani hadisi. Suka ƙara kawo wani rababban hadisi, sai ya ce al-kursiyu maudi'ul qadamaini, kursiyu gurin kafafun Allah ne. To yanzu dan izala ba wahabiye da kake da tauhidin Allah tabaraka ta'ala yana sakowa daga sama kaman tsuntsuwa fu, yana tashi kaman tsuntsuwa fu. Allah tabaraka ta'ala itikadin saka Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin littattafansa, akwai lokacin da an yi kiyama ƙasa za ta zama koriya, Allah ya sako yana zagawa yana kallon ƙasa. To kuma kun san me sukan zo su ce mana mu sufaye? Ku saurara malam. Sukan ce mana mu sufaye muna da aqidan hululi da ittihadi. Me aqidan hululi da ittihadi? Shine aqidan wai Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiga jikin bawansa. Ba haka suke cewa ba? To kun san abin da zai ba ku mamaki? Kun san duk wanda ya ce Allah yana zaune akan al'arshi, ya ki ko ya so, ya yadda da aqidan hululi da ittihadi, saboda Allah ya shiga jikin al'arshi. Al'arshi kuma ba Allah ba ne, al'arshi daban, Allah daban. Sai ka ce Allah ya zauna akan al'arshi, aqidan hululi da ittihadi ne. Sannan kuma ya kazo kana yakan wasu zalunci, ka nasabta musu abin da ba su faɗa ba, wai Allah ya shiga jikin wani. To yanzu masu irin wannan rababban tauhidin sai yasa ka gane su kansu ba su san ma wani Allah suke bauta ba. Sai yasa ku dinga, inda ba dan wani abu ba da sai mu ce mun yi musu uzuri, amma manzo Allah ba uzuri a kansa ne, saboda shi manzo Allah kun san da ya saki an yi muƙabala, bayan in ya kasa nuna, wato abu ɗaya za mu nuna masa. Kun san me za mu nuna masa? Za mu ɗauko Assarimul Maslul ne ko ala Shatimin Rasul na Ibnu Taymiyya, sai mu karanta masa hukuncin wanda ya yi wa annabi batanci. Ibnu Taymiyya ne zai ce a fille kansa, ba mu za mu faɗa ba. Wallahi Ibnu Taymiyya ne zai ce a fille kansa, yana ji yana gani, yayi shiru, sai kaga ko ya karyata Shehul Islami ko kuma ya gaskata Shehul Islami, ya bari a fille kansa. Abin da zai faru kenan, domin malamai sun faɗa, su mutane da yake wabiya ba su da imani, sun ɗauka wato a haƙƙin manzon Allah, wato idan ka zagi annabi ana nufin sai ka fito ƙarara. To da tasrihi da ta'aridi a haƙƙin manzon Allah da abu ɗaya ne. Da wanda ya sarraha zagi wa annabi da wanda ya yi jirwaye mai kawan wanka a haƙƙin manzon Allah, duk hukuncinsu a kashe su. Hukuncin Dr. Jaki shine gwamnati ta kai shi kotu, kotu ta zartar mai da hukuncin kisa. Idan kuma ba a zartar mai ba, a ranar lahira ku shirya, za mu sa ido mu ana nan, saboda mu Allah yadda albarkan manzo Allah mun san za mu mutu muna kamun kafa da annabi. In an je lahira mun san annabi ne mai gidanmu, mun yadda shine mai taimakon mu, mun yadda shine mai ceton mu. To idan an je lahira, duk wanda bai yadda da wannan ba, kawai ku buɗe idon ku, ku dinga lura da mai gemu mai kafa wando a sama. Daga kun ga ya shigo tawagan mu, ku nuna shi ila jahannama, kora shi. Ba wanda za mu ƙara bari ya ci banza insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ƙara lafiya.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wato abin da ya sa muke dariya, wato akwai yanzu akwai wanda duniya ta gane ƙaryansu. Iya wannan saƙon da shi